Na yadda zai a dawo da waɗannan yara a makaranta. Akwai Second Chance wanda ake ba ma, shi ma Second Chance program ne na UNICEF wanda ake ba wa makaranta mata wannan ma'aurata wanda yake saboda sun yi aure sun bar makaranta. Duk waɗannan programs ɗin muna da su a jihar Kaduna saboda mu ceto yaranmu waɗanda suka bar aji. Na gode da wannan tambaya da aka yi.
To, mun gode. A nan dai za mu yi sallama da babban sakatare. Za mu yi sallama da babban sakatare saboda zai yi tafiya, zai koma jiharsa. Alhaji Yusuf, gaskiya ba abin da za mu iya ce maka sai dai mu bi ka da addu'a, mu kuma yi godiya da ka ɗauki lokaci ka zo ka halarci wannan taro. Mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. Sai ka ga wasiƙar mu ta godiya ta musamman daga sashen Hausa na Muryar Amurka. Mun gode ƙwarai da gaske. To, a nan ma dai zan yi a nan, Allah ya kai ka gida lafiya, in ji abokan aiki. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai ka ji daga gare mu insha Allah. Mun gode sosai. To madalla, to madalla, to mun gode, to mun gode. To, ci gaba.
To, na so a ce mai tambaya yana zaune.
Ina yake bayan?
A'a.
Iyata ba?
Eh.
Ya shiga interview, to ka amsa na wannan kafin ya
Ok, tambayan ka dangane da
Inda ka ce ka sani gwamnati ta
Yauwa, waɗannan ba wasu abubuwa ne ɓoyayyu ba. Tun daga shekara ta 2001 da nake yin bincike a yammacin Afirka da dukkanin ƙasashen da suke da matsalolin tsaro, babu wanda yake ɗaukar nauyina ko kuma ba wata ƙungiya ce mai cin gashin kanta ba. Ni masani ne kuma ɗan kasuwa. Saboda haka akwai kasuwanci da yake kai ni ƙasashen Afirka, kuma ina amfani da wannan daman don yin bincike. Maganar 'yan ta'adda da cewar masu aikata laifi da na ce na sani, ina ƙara jaddadawa, ba na janyewa. Yanzu bari in ba da misali, ya kamata ka saurara tun da ka yi tambaya. Idan ka je Banga a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda, ko ka je a Moriki, ko ka je Dole Moriki, ko ka je Dole Kaina, ko ka je Kaiwa Lamba, ko ka je Tudu a ƙaramar hukumar Bakura, ko ka je Wuye a ƙaramar hukumar Anka, ko ka je Buzu-Buzu a ƙaramar hukumar Bukuyum, ko ka je Bayan Ɗaki Takwas, duk waɗannan garuruwan da na faɗa, babu inda za ka yi tafiyar kilomita 1 baka ga masu aikata wannan laifin ba. Idan gwamnatin jiha ko ɗaya daga cikin gwamnonin nan yana da ikon cewar zai iya ƙaryata abin da na faɗa, ya zo ya tasa ni, zan je in kai shi. Don haka duk inda, ina maimaitawa, duk inda wani mai aikata laifi yake ɓoye a arewacin Najeriya ko a yammacin ƙasashen yammacin Afirka, na san inda yake. Dagacin da yake ƙarƙashin shi ya san inda yake, hakimi ya san inda yake, DPO na 'yan sanda ya san inda yake, SS da ke ƙaramar hukuma ya san inda yake, ba a ɓoye suke ba. Idan ka zo ƙaramar hukumar, in ka zo jihar Katsina, bari in ɗauki ƙananan hukumomi guda shida kacal cikin 13 da ke da matsala. Malam ya ce ya je ƙaramar hukumar Kurfi. Idan ka je bayan Birci, ko ka je bayan Wurma, ko tsakanin Birci da Caranci, suna nan riƙe da bindigu, ba ɓoye suke ba. In kana so ka zo, zan ɗauke ka in nemi izinin kwamishinan 'yan sanda cewar za mu je gurinsu don bincike ka zo yi. Domin nima ina da waɗanda na sha rubuta musu takardu zuwa ga hukumomin tsaro na jihohi don a ba su dama su je inda masu aikata laifin nan suke don su yi musu sosai, su yi musu su yi bincike. Ai masu bincike ne, bincike ne ake yi wanda dole ne sai an samu yadda za a iya ta wannan hanyar aka samu alaka. Gwamnatin Najeriya, shugabannin tsaro wanda suka bar aiki, wanda suke jina, sun san rawar da na taka tsakanin gwamnatin Najeriya ta tarayya da 'yan Boko Haram da ke gabacin arewa maso gabas. Ba na ɓoyewa, ba ɓoye nake yi ba. Kuma duk jihar da na je ne bincike kan ba jihar, sai na nemi hukumomin tsaro da hukumomin gwamnati, na ba su bayanan abin da na zo yi da abin da na yi, sannan in yi gaba. Ina zuwa, zan baki ansa tun da ke ma kin zo da wata tambayar. Ina fatan na ba da amsan ka. So idan ka je karamar hukumar Jibiya, akwai yankuna, akwai mazaɓa guda tara cikin mazaɓun ƙananan hukumomin Jibiya. Kowanne hedokwatan ƙaramar hukuma, ba inda za ka yi tafiyar kilomita 1.5 ba ka tarar da inda masu riƙe da bindigu suke ba.
Idan ka zo ƙaramar hukumar Batsari, bayan Wurma suna nan, bayan kai abin nan a Wagini suna nan, bayan Mallamawa Yoyo suna nan, bayan Faru suna nan da sauransu. Idan ka tafi ƙaramar hukumar Zurmi, suna nan a yankin Kwashabawa da Mayasa da Gidan Jaja. Kuma in ka zo ƙaramar hukumar Birnin Magaji, suna nan a baya tsakanin Shamusalla da Kagara da Birnin Magajin. Idan ka je yankin ƙaramar hukumar Ƙaura, ka je Mai Lalle, ka je Nasarawa Godel, su mutanen garuruwan suna jina. Duk abin da nake faɗa ba ɓoyayyen abu ba ne. Ni ina jaddadawa, ina maimaitawa cewar na san inda suke. Ba na jin tsoron kowa, ba na shakar kowa. Ya zo ya tambaye ni, zan kai shi inda suke. Ba ɓoye suke ba, su ba ɓoye kansu suke yi ba. Inda kuma suke a ɓoye, misali idan muka ɗauki yankin jihar Kebbi, tsakanin jihar Kebbi da jihar Kaduna da jihar Niger da kuma jihar Katsina, idan muka ɗauki ƙananan hukumomi guda tara, duk wanda yake yankin a matsayin jami'in tsaro ya san cewar masu riƙe da bindigogi na ba gaira babu dalili suna da mulki fiye da shi. Ƙaramar hukumar Ɗandume akwai garuruwa guda 33. Idan kana so, in ka samu lokaci ka zo, zan baka su a rubuce. Ƙaramar hukumar Faskari akwai garuruwa guda 12, suna nan, ba ɓoye suke ba. Idan ka je ka ɗauki ƙaramar hukumar Ɗandume, ka je Magaji Wando, ka je Tumburkai, ka je Kuli-Kuli da sauran makamantansu, garuruwa ne waɗanda da ƙauyuka da Katsalle da sauran gurare waɗanda lokaci ba lallai ya bani dama in dinga faɗansu ba. In ka je ƙaramar hukumar Sabuwa, tsakanin ƙaramar hukumar Sabuwa da ƙaramar hukumar Faskari da ƙaramar hukumar Tsafe da ƙaramar hukumar Birnin Magaji da yankin Dogon Daji, daga nan har ka je su Koli, su abin nan mai sunan Ɗan Sadau da sauran ƙauyukan da suka haɗa yankin Ɗan Sadau da garin Getso. In na ce garin Getso, ba ina nufin Getso Tawa ba. Akwai Getso guda uku a Najeriya. Akwai ɗaya a jihar Kebbi a ƙaramar hukumar Dandi, akwai ɗaya a ƙaramar hukumar Gwarzo a jihar Kano, ita ce Tawa, akwai ɗaya a ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda a jihar Zamfara. Saboda haka Getson da nake magana waccan ta wacce take tsakanin ƙaramar hukumar Riba da ƙaramar hukumar Tsafe da ƙaramar hukumar da wani yanki da yake da ratsi wanda yake zuwa ya haɗe da ƙaramar hukumar Shanga da ƙaramar hukumar Rijau a jihar Neja. Idan ka je jihar Neja, ƙananan hukumomin Kagara da Tegina da Rafi da sauransu, ƙauyukan da suke ba ɓoye suke ba. Na san guraren, an san na san guraren, kuma waɗanda suke shugabanci a gurin sun san suna nan, sun san su. Duk wani jami'in tsaro, shugabannin jami'an tsaro da suke aiki a guraren sun san da su, sun san inda suke. Maganar alaƙa tsakanina da jami'an masu aikata laifi a cikin daji, wannan bai zo da wani abin mamaki ba, saboda ni aiki na shekara da shekaru shine bincike. Duk inda aka tun abin nan ana yin shi a ƙauyen ƙayau, ƙauyen ƙayau, nake bin hanyoyin da jami'an tsaro ba sa iya bi. Kuma ba ina bi saboda gadara ko da ina riƙe da makami ba, a ina bi don na sa kaina ina son in ɗauko bayani yanda yake. Na san na samu alaƙa da su ta hanya guda uku. Hanya ta farko, duk wanda aka kama wani na ji ta kafafen yaɗa labarai, zan zuba wa mota ta mai da kaina, zan tafi jihar, zan tafi ƙaramar hukumar, zan je mazaɓar. Ina son ku gaya min wa aka kama a cikinku, in tattauna da shi, in ji in an ba da lambar waya wanda ake magana da su. Bisa wannan dalilin, Allah ya taimaka na samar da alaƙa tsakanin hukumomin tsaro da su waɗanda suke dajin, sun yi magana da su. Kuma bisa wannan dalilin an samu wasunsu da yawa sun baro daji, sun ajiye bindigu, kuma suna nan, gwamnatocin jihohin nan suna aiki da su. Na yi wata magana ɗazun akan jihar Kaduna, na ce an ɗebo wasu daga wasu jihohi. IPS yana nan ya kuma faɗa. Na ce an haɗa da wancan. Akwai maganganun da ba na kafafen yaɗa labarai ba ne, saboda taimakawa jihohin da kuma taimakawa tsirarin jami'an tsaro da muke da su. Har yanzu ina nan kan magana ta, ƙasa da kashi 15 ko 18 ake da su na jami'an tsaron da Najeriya take buƙata su yi aiki. Maganar sarakuna, har gobe sarakuna shugabanni ne.
Har gobe, ko mun so ko mun ƙi. Sai dai ai abin da shugaban ƙaramar hukuma yake yi, ya gwamna ba shi yake yi ba, shugaban ƙasa ba shi yake yi ba, amma dukkaninsu shugabanni ne, kuma dukkaninsu gwamnatoci ne. Idan kana zaune aka ce mai unguwa na kiranka, har gobe ko mun ƙwarin idonka sai zuciyarka ta ji wani iri. Kuma har gobe suna aikawa a kirawo, har gobe suna sulhu, har gobe suna yanke hukunci. Ba zai yiwu mu ce duk shugabannin sarakunan gargajiya ba su da aiki ba. Jihar Katsina da jihar Neja yanzu ta biyo baya. Jihar Katsina ta samar musu muhalli, ta yi doka wacce ta bawa sarakunan gargajiya umarni. Sarkin Katsina ya faɗa, ya ce al'umma ta nemi yadda za ta kare kanta, kamar yadda gwamnan jihar Katsina ya fito ya faɗa. Ba mu ji jami'an tsaro sun ce kai ba ka da iko, kai sarki ne, don me za ka ce ba. Kuma lokacin da ya faɗa, ya faɗa lokacin da shugaban immigration ya je gurin shi, ya faɗa lokutan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je gurin shi, lokacin da ya je karɓi yaran da aka sata a Kankara da sauran lokuta. Sarakuna kuma har gobe har jibi suna da iko, ko ba mu cire ikonsu ba. Kuma akwai tsarin gudanarwa na abin da suke magana. Kuma abin da ake nufi da hukuma, in ka koma bincike akan menene hukuma, me yasa aka ce gwamnatin tarayya, me yasa aka ce gwamnatin jiha, me yasa aka ce gwamnatin karamar hukuma, in ka je ka duba abin da suke, sai ka samu sarakuna suna yin abubuwa shigen nasu, kuma suna da karɓar umarni daga gurinsu. Saboda haka suna nan har gobe har jibi suna abin da suke yi. Saboda haka sannan tubabbun waɗanda suka fito daga daji, waɗanda gwamnatoci suka ɗauka, misali jihar Katsina, gwamna Masari ya ɗauki aƙalla sama da mutum 12, iya waɗanda na sani, waɗanda suka baro daga daji, ya ba su SA, special assistant. An ba su gidaje na haya kamar yadda aka ba ma'aikatan gwamnati, kuma ana ba su albashi, suna cikin salary scheme na gwamnati. Suna yin me? Suna taimakawa wajen samun maslahar karɓo waɗanda aka sata, da kuma taimakawa gwamnati wajen samo bayanan sirri, da kuma samun ta hannunsu ake samun bayanan abin da ke dajin, da kuma hana kai hare-hare gurare daban-daban. Ga malam nan daga Zamfara, ana yin haka a Zamfara, ana yi a Sokoto, ana yi a Niger, kuma duk ina ciki da ni ake yi, ba bako ba ne. Duk abin da nake tare nake yi da hukumomin tsaro, tare nake da hukumomin yada labarai. Sannan kuma shawarwari da aka ce ina ba wa gwamnati shawarwari, ai ka tafi Google da kanka, je ka rubuta Yahuza Getso, ya ishe ka karatu, sai kai ta yi. In ka shiga Google rubuta sunana, da ka rubuta, in Allah da za ka gani. Gwamnati kuma tana ji na kullum ina magana da kafafen yada labarai na cikin gida da na waje, ba ɓoye nake yi ba. Menene amsanki?
Lokaci, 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 lokaci.
To bari in baki amsa. Amsa ta ita ce, duk inda zan je ina yin abu uku. Akwai wanda nake dan gashin kaina, kamar misali matsalolin da aka samu kwanan nan, akwai garuruwa tsakanin jihar Sokoto da jihar Zamfara da jihar Kaduna da jihar Katsina. A cikin awa 44 da suka wuce, tun da yanzu an kawo yamma, an ɗauki mutane a garuruwa guda 19. Waɗannan garuruwan na je su ba tare da gwamnati ta sani ba, amma yanzu gashi ina faɗa ta sani. Dama kuma zan yi taron yaɗa manema yaɗa labarai, zan fito da waɗannan abubuwan. Shi kuma malam mai tambaya ya san suna cikin wanda suke sa ni a gaba, ba dare ba rana suna tambaya ta bayanan da na samu. Kuma zan tafi field, ina gaya musu cewar na tafi field research, so ina zuwa da kaina. Abu na biyu, ina ɗaukan tubabbu inda akwai ƙauyukan da ni ba zan iya shiga ba, amma su za su iya shiga, su goya ni a babur muna tafiya. Ko da mun haɗu da masu riƙe da bindiga, za su ce musu wannan aikin bincike muka kawo shi. Ina ganin su, suna gani na, amma saboda alfarmar wanda ya fita daga cikinsu ya dawo cikin mutane, kuma shi ke ɗauke da ni akan babur, kuma in ya je wancan wancan garin ni ba zan iya zuwa ba, shi zai kai ni. Saboda haka in na je ina samun bayanai. Akwai guraren da hukumomin tsaro in sun kama masu laifi, nake zuwa ofisoshinsu in ce ina son in tattauna da su, in nemi bayanai a gurinsu. Akwai bayanan da nake tambaya a gaban jami'in tsaro. Akwai bayanan da zan ce ina son a bani dama in je gindin bishiya in yi tattaunawa da su ta sirri. Akwai bayanan da suke bani wanda nake riƙewa kaina.
Akwai bayanan da suke bani wanda nake ba wa manyan shugabanni, amma ba zan ba wa shugaba na tsaro a matakin da na yi tambayar ba, saboda in na bashi ban yadda da shi ba, akwai munafukai da yawa a cikinsu. A taƙaice.
Mun gode sosai. Gaskiya inda za mu zauna daga yanzu zuwa gobe, na tabbata ba za mu iya
Na sa kaina kullum ina faɗa.
Ku yi haƙuri da Allah, bari mu ƙarƙare. Lokaci, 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 wallahi lokaci ya ƙure. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Masu sauraronmu, masu kallonmu, muna godiya da kuke kasance da mu har zuwa wannan lokaci. Duk da cewa mun ƙayyade awa 1 domin wannan shiri, gashi mun yi sama da awa 2. Duk waɗanda suka bar abubuwan da suke yi suka zo nan, muna muku godiya, kuma muna fata Allah ya mai da kowa gida lafiya. A nan za mu ƙarƙare shirin. Muna fata mun yi iya ƙoƙarinmu. Ba za mu iya tattauna komai ba, kuma ba za mu iya samun maslaha a dare guda ba, amma muna fatar cewa abubuwan da muka tattauna zai taimaka wajen ba da gudunmawar samun maslaha da kuma magance waɗannan matsaloli da muke fama da shi na illar sace-sace a ɓangaren ilimi a arewacin Najeriya. A madadin dukkanin abokan aiki na, kamar yadda Hajiya Madina ta gabatar da baya, ina fatan kowa ya koma gida lafiya, kuma sai mun haɗu a wani shiri na gaba. Assalamu alaikum.